Kuma musamman tun da nake cikin littattafai, cikin karatu, ban taɓa jin shugaba ba ya ce in ya ci amana Allah ya ta bayan shi, kun ba shi ba. Ni ban taɓa ji ba. To ni ko da matsayina na musulmi, shi yasa nake cewa to.
Kassoum Moctar ya gudanar da wani jawabi a gaban gwamnan jihar Maraɗi a ranar jiya Juma'a yayin da Kassoum Moctar ya shigo jihar Maraɗi. Tun bayan juyin mulki dai wasu suna ganin cewa Kassoum Moctar baya cikin ƙasar Nijar. A jiya kuma sai aka hangi wani faifan bidiyon shi tare da gwamnan jihar Maraɗi wanda ke tabbatar ma al'umma da cewa Kassoum Moctar ya shigo ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. A wajen wannan sallar Juma'a, Kassoum Moctar ya yi wasu jawabai akan shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani wanda ya kamata duk wani ɗan ƙasa ya tsaya saurari waɗannan jawaban. Wasu na ganin cewa jawabin na Kassoum Moctar, wasu suna cewa gwamnatin CNSP ta yi hankali da 'yan siyasa ne, suna da matuƙar wayo, za su nuna suna tare da mutum. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, Kassoum Moctar ya sadu da ne yanzu yana goyon bayan gwamnatin CNSP 100%. Kamar da yadda za ku ji a cikin wannan jawabin wanda Kassoum Moctar ya yi a ranar jiya a babban masallaci da ke jihar Maraɗi.
Cikin farin ciki, cikin gida, cikin ma'aikata, kuma magana da nake gai ta radiyo wadda nake rubutawa, zan maimaita ta. Mu so ƙasanmu kuma mu san duk abin da ya kasance Allah ne ke yi shi. A nan da kwana 3 nan ƙofar gida, Sheikh Malam Maniru ya gaya mana wata magana wadda da na ɗauki magana sai in ce Sheikh Malam Maniru jama'a ce. Ya ce mana kasu an tsara komi. Ya bani wani labari bisa kan wa'ansu jarabawa guda biyu wanda Allah ya mashi. Ya ce ka sani an tsara komi. To don haka mu musulmi ne, duk abin da Allah ya tsara mu karɓe shi hannu biyu. Wannan shi yasa kuka gani kowane lokaci da na buɗe baki sai in ce shugaban ƙasa kuma shi addu'a, ku kama mashi, Allah ya yi riko da hannuwan shi, Allah ya tabbatar da digadigan shi, domin in yi tuntuɓe al'umma ce da za ta tuntuɓe. Kuma musamman tun da nake cikin littattafai, cikin karatu, ban taɓa jin shugaba ba ya ce in ya ci amana Allah ya ta bayan shi, kun ba shi ba. Ni ban taɓa ji ba. To ni ko da matsayina na musulmi, shi yasa nake cewa to duk wanda zai saurare da duk koma ina yake, to ya taya shi da addu'a domin kai ya ci amana, kuma dan Allah ya riko da hannuwan shi. Wanda ya ce in ya ci amana Allah ya ta bayan shi, to kai musulmi wanda ya amsa sunan musulmi, wacce magana gare ka? Bayan ka kama mashi da addu'a, bayan ka roƙi Allah ya canye shi, Allah ya tsare shi, domin in yayi alheri ai ba nashi ba ne, ko ba haka ba? Kai ku mutumin ƙwarai ai baka fatan shi gaba yayi abu wanda yake ba mai kyau ba. Wannan ita ce aqidan mu. Sannan shi duk abin da Allah ya raba ma kowa, babu kasancewa wani ko rashin kasancewa wani ba ta hana mutum ya samu. Bisa wannan aka aihe mu, bisa shi muke aka tarbiyyantar da mu, kuma bisa shi muke kiran duk wani mutumin kirki. Sannan dukkan matsalolin da kuke gani jarabawa ne. In ka ce kana son ƙasarka, in ka ce kana son garinka, in ka ce kana son kanka, to sai Allah ya jarraba ka da waɗansu abubuwa ga baki ɗaya. Kuma matsaloli da kuke gani, ƙasa ce tun da maka yi mulkin mallaka, in aka yi bajet cikin jika 100, kusan jika 60 daga waje suke zauwa. To tun da za mu rayuwa da jika 40 mu, to dole sai mun sha wahala. Shin mu rayu da jika 40 mu shine mutuncin mu da jikokin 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 mu, ko ko mu ci gaba da ba da hannu ana tanyan mu? Kenan ba lokacin yin wani jawabi ba ne, illa iyaka wannan dai in maimaita abin da nake gayi ta yanar gizo, in maimaita ma 'yan uwa da uwaye, kuma in ce babu wani abu da zabi ga shi dai shugaba Tchiani, banda mai addu'a Allah ya tsare shi, kuma Allah ya riko da hannuwan shi, ya tabbatar da digadigan shi bisa kan duk abin da zai yi zai taimakon mu duniyar mu da lahirar mu. Kuma kingin abu, duk abin da Allah ya yi lokaci ya yi, kuma sai a bar mu Allah shi. Na gode ƙwarai da kuka bani wannan dama, Allah ya saka muku da alheri. Amin.